Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai dai lokacin da ta fara bashi labarin sai ya ji ya tsinci kansa da son jin ƙarshensa, yayin da mugun tausayinta ya kama shi. Har ya ji yana son ya yi mata kuka. "Za ki iya tafiya." Abin da ya ce mata kenan ba tare da ya ƙara kallonta ba saboda wasu tarin hawaye da suka cika glass ɗinsa. Suna son su zubo, shi kuma baya son ta fahimci hakan. Tana fita sai ya ji wani matsanancin tausayinta da wani abu mai kama da dutse wanda bai fahimce shi ba. Ya daki zuciyarsa har ya ji kamar zai fito ta cikin bakinsa. Window ya nufa tare da janye labulen da ke windon, yana kallon Husna da ta rungume ta yayin da take duƙe sosai har ta takure jikinta. Sai ya ji hankalinsa ya tashi ƙwarai, kamar bebinsa ce ta takure kar ta cutar da shi. Yana tsaye yana kallon sa har lokacin da suka ɓace daga gurin, ya koma ya zauna tare da dafe kuncinsa. Tunani barkatai a zuciyarsa. Yes, wallahi ya yafe mana. Allah mun gode maka. Husna ta ce da ihun murna tana tsalle da dariya. Juwairiya ta share guntun hawayenta ta ce, "Da bakinsa ya faɗa miki? Ke san Allah ba shi da mutunci, na tsani mutumin da baya sassauci ga abokin halittarsa. Ja can, ke dai kin cika kuka sosai, abu kaɗan sai ki kuka. Ko kina tunanin kuka shine abu na ƙarshe da za ki iya amfani da shi ki samu biyan buƙatar ki?" Dariya ta ta ce, "To ya kike so na yi? Tun yaushe muke ta roƙonsa amma ya ƙi haƙura. Ke ni fa bana tunanin ya haƙura, saboda inda zai haƙura da ya haƙura tuni. Wataƙila kuma kukan da na yi shi ne ya saka shi ya haƙura." Hararta ta ta ce, "Kin faɗi gaibu wallahi. In kina tunanin kukan da kike yi ne yake sawa a yi miki abu, to kin cuci kanki. Ai raina ki za a yi, kuma duk lokacin da kike son abu in har ba kin yi kuka ba, to ba za a yi miki ba. Don haka ki gane wace duniyar kike ciki. Mutane suna amfani da weakness ɗinka su rinƙa wahalar da kai. Amma in kika nuna ke ma jaruma ce, sai tafiya ta yi daidai." Ta kalle ta ta shiru tana jinjina maganar ta don gaskiya ta faɗa. Sai Husna ta ce mata, "Kin san me na faɗa masa?" Ba tare da wani tunani ba ta girgiza mata kai daidai lokacin da suka tsaya a bakin aji. "Labarin ki na bashi, na kuma gaya mishi da zarar kin haihu for sale ce ke. Kawai sai ya ce na tafi. Ba ki ga yadda tausayin ki ya cika mishi rai ba." Kuka ta so ta yi saboda tsabar takaici, sai kawai ta fara dukanta da littafinta. Cikin ɓacin rai ji take kamar ta shaƙe ta saboda abin da ta yi mata. Don kawai ta saka ma ranta ba za ta ƙara kuka ba kamar yadda ta ce mata. Amma da ga inda ya kamata ta yi kuka nan sosai. "Ba ki kyauta mini ba. Na so a ce na gama karatu ba tare da na bari kowa ya san ba ni da aure ba. Sai ga shi kin ɓata mini. Kin ɓata mini. Ƙaryata ki zan yi, kuma in har kika ƙara mini haka Allah babu ruwana da ke. Ko yanzu sai na nuna miki ɓacin rai. Ai wannan kalm kamar tallata ni kika yi ma. Wannan ɗan rainin wayon." Ganin yadda take magana cikin haushinsa da ɓacin rai sai ta dawo ta rungume ta, saɓanin da da ta ruga ta gudu tana dariya. Ta ce, "Allah ko to ki yi haƙuri in na ɓata miki. Amma in baki nuna baki da aure ba, ta yaya za a yi ki koma da miji kamar yadda kika yi ma mama alƙawari?" Hararta ta tare da ture ta ta fara ƙoƙarin shiga cikin aji. "Daga kan AM na daina auren maza masu ji da kansu. Mai sauƙi zan nema na aura saboda na sha wahala sosai a zamana da AM. Maza masu girman kai ba su da daɗin zama." Husna ta so ta bata amsa, sai dai ganin malamin da zai shiga ajin su ya taho da sauri zai shiga ya sa suka shiga da sauri tare da neman guri suka zauna kafin ya shigo. A ranar da suke da Malam Ahmad Didi gabanta ne ya rinƙa dukan tara-tara saboda tun ranar ba su ƙara ganin shi ba. Bata san ko ya yafe musu ba ko kuma ƙarya wasu na mata don kawai su shiga. Da ƙyar ta shiga cikin ajin da ta matsa ta akan su shiga. Ta saddaƙar in har ya ƙara mata wulaƙanci makarantar za ta bari ta koma Najeriya. Don ba za ta iya jure wulaƙancinsa ba. Tun da ya shigo Gabanta yake faɗuwa. Tana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil yayin da take jin gabanta na faɗuwa sosai. Sai dai hankalinta ya kwanta ganin ya shigo, sam idanunsa ba su a kanta, hasali ma sai wurga idanunsa yake yi wanda ta tabbatar neman wani abu yake yi. Karab idanunsa suka haɗe a lokacin da ya fara karatu. Sai ta yi ƙasa da kanta cikin tsoro don ta ɗauka neman ta yake yi ya ce ta fita. Jin bai fasa karatun da yake yi ba, sai dai ko gyara zama ta yi sai ya kalle ta. Sai ta ji duk ta takura, da ƙyar take fahimtar karatun da yake yi. Don inda Allah ya taimake ta ya iya lecturing sosai. Don ko baka mai da hankali ba sai ka fahimci wani abun. Ɗaliban sun yi matuƙar mamaki da ya bar su suka shiga, sanin cewar in dai ya kore ka to ko me za ka yi mishi ba zai bar ka ka ƙara shiga cikin aji ba. Amma abin mamaki sai gashi ya bar su. Ba su ƙara shiga cikin mamaki ba sai da ya nuna ta akan ta tashi zai yi mata tambaya a game da karatun da ya yi. Take idanunta suka raina fata, ta ringa zare ido tamkar ta yi sata. Sannan ta ji duk ta ɗan firgita ganin idanunta da na ɗaliban suna kanta. Ita kanta da ta ba da amsa tambayar ta san ba daidai ta yi ba. Don jira take a kwashe mata da dariya kamar yadda suka saba. Amma ga mamakinta sai ta ji ana tafa mata, "Menene sunanki?" Ta ji tambayar ba zata daga gare shi, yana mata kallon da ta kasa gane irin kallon. "Juwairiya Ahmad." Ta ce da sanyin muryarta, "Juwaira." Ya ce tare da ɗaukar takardunsa ya fice bayan ya mata wani irin kallo. A hankali ta saukar da kanta ƙasa tare da ɗaukar jakarta suka fice daga cikin ajin, tana jin kewar wanda yake kiranta da hakan. Ga kuma Malam Didi da ya kira ta kamar yadda AM yake kiranta. Tun daga ranar ya canza, yana mata wani irin kallo wanda sam ba ta jin daɗinsa. Don ko wucewa ta zo yi sai ya yi mata magana. Duk da gaisuwa kawai take haɗa su. A lokacin da cikinta ya isa watan haihuwa ta yi nauyi sosai. Sai dai girman cikin ba kamar na su Hassan ba, sannan ba ta kumbura kamar wancan ba. Tana yin duk abubuwan da ta saba wanda mai ciki za ta iya yi. Ta so ta daina zuwa makaranta sai bayan ta haihu tunda cikin ya shiga watan haihuwa, sai dai a wannan lokacin za su yi jarabawa. Kan dole ta jure karatun don tana son ta fito da sakamako mai kyau. Zaune take tana zana jarabawar da ta kasance na ƙarshe a zangon karatu. A zuciyarta hamdala take yi. Ganin za ta gama jarabawar ba tare da ta haihu ba saboda har addu'a ta yi. Wani irin murɗawa da cikinta ya yi fiye da wanda yake mata tun safe. Ta ije biron tare da cije baki daidai lokacin da ta kammala rubuta amsa. Ta miƙa za ta fita amma sai ƙafafunta suka riƙe, ta kasa motsa ko da yatsan ƙafarta ne. Sai ta rintsa idanunta tana jin alamun naƙuda gadan-gadan ta taso mata. Wasu da take ƙoƙarin miƙa fefar nata da sauri ta ruga zuwa gurinta. "Lafiya kuwa na ga kin canza lokaci guda, kar da haihuwa ce." Ta faɗa da tashin hankali ganin yadda ta canza lokaci guda. Bata iya bata amsa ba sai cije baki da ta tana jin wani irin raɗaɗin azaba, amma ciwon bai kai haihuwarta na farko ba. Shi yasa ta kasa gane ko haihuwa ce, amma da ta ji kamar ɗan cikin zai fito sai ta riƙe hannunta kamar za ta ɓalla ta, ta ce a wahalce, "Na shiga uku, kamar fa haihuwa ce kuma a makaranta. Idon mutane, yanzu ya zan yi?" Husna ta ruɗe ganin da gaske ne, ba tare da sanin me za ta yi ba ta ruga zuwa waje. Daidai harabar makarantar suka yi kicibis da Malam Didi. Ba tare da shawara ba ta sanar da shi, jikinsa na rawa bai bari ya ji ƙarshe ba ya bi ta. Sai kuma ya ce ta kawo mata su saka ta a cikin mota. Da taimakon wata baturiya suka saka ta a mota suka nufi asibitin. Ba ƙaramin mamaki Husna ta yi ba ganin yadda ya ruɗe. Sai ta ga yana hawaye, ya ce, "Ina tausaya wa mata Husna. Ina masifar son matata ta. Ina masifar son matata. Ta mutu gurin haihuwa ta bar ni. Tsawon shekaru 10 na kasa aure, yau Allah ya haɗa ni da Juwaira. Tun da na ji labarinta na ji ina son na aure ta. Na nuna mata kulawar da mijinta ya kasa bata. Na nuna mata akwai maza masu son mace kamar ransu. Sai dai ina ganin kamar mutuwa za ta yi. Ina jin in ta mutu ba zan iya rayuwa ba saboda Allah ya jarabce ni da matuƙar ƙaunarta. Ki yi mana addu'a kar ta mutu kamar yadda matata ta mutu ta bar ni." Ya faɗa da muryar tashin hankali yana ganin kamar mutuwa za ta yi. Husna ta zaro ido tana gaskata zarginta. Dama tuntuni take zargin yana son ta. Ganin yadda yake haba-haba da ita, bai dai taɓa nuna mata ba. Shin ko za ta amince da soyayyarsa bayan ta tsani ɗa namiji a duniya? Ta tambayi kanta da mamaki.
Kukan jariri da suka ji ya saka suka miƙe a zabure suna murna, bakinsu ɗauke da faɗin hamdala. Murna sosai take yi, sai ta lalubi wayar Juwairiya ta kira mama. Juwairiya ta fito bayan an gyara ta, sai take jin ta sakayau kamar ba ita ba, saɓanin da da take yawo da ciki. Wani irin ƙarfi take ji a jikinta kamar ba ita ba, saboda sam bata sha wahala kamar wancan ba. Sai take ganin kamar bata haihu ba, musamman da take jin za ta iya tafiya ko'ina ba tare da an taimaka mata ba. Ta miƙa hannu ta karɓi kyakkyawar yarinyar da aka miƙo mata mai kyau kamar an yi kakinta an tofar, saboda sam bata ɗauko kamannin AM ba. Sai dai hasken shi da ta ɗauko, don har kashe ido take yi. Sai ta ji hawaye ya zubo mata, tana son ta yi kuka sosai. Karɓar ta da take ta saka hannu a baki tana son abinci kamar ba yau ta shigo duniyar ba. Husna ta shigo da sauri da waya a hannunta tana kwasar dariya. Jin yadda mama ta ruɗe tana faɗin a bata wayar. Mama ta ji daɗi sosai ganin yadda Allah ya kawo da sauƙi. Dama kullum tunaninta kenan, tana mata addu'a Allah ya kawo da sauƙi. Bayan sun gaisa ta ije wayar tana jin ranta babu daɗi, duk da cewa AM baya son ta, amma inda zai ji haihuwar dole ya yi murna saboda yadda yake son yara. Tana jin kamar ba ta yi masa adalci ba da ta yanke shawarar ba za ta taɓa gaya mishi ba. Amma kuma da ta tuna in har ya sani dole wata rana ya buƙaci ta bashi ‘yarsa. Tun da aka yi haihuwar Malam Didi ya tare a gidan Hajiya Saratu. Tun tana jin kunyarsa har ta fara ragewa saboda yadda yake kula da su da nuna tsananin so ga yarinyar. Duk wani hidima da ya kamata uba ya yi Malam Didi yake yi, abin har ya ba ta tsoro da kunya. Musamman irin kayan bebin da ya jibgo mata. Da fari ƙin karɓa ta yi, amma ganin yadda ya ce ya nace dole ta karɓa saboda tafiya ya bar kayan ya yi mata zuciya. Sati ɗaya da haihuwar mama ta zo ita da Ibrahim, murna kamar za ta lashe su, cewa ta yi tare za su koma. Saboda ta yi kewar Najeriya, ji take kamar ta fasa karatun. Yarinya ta ci sunan mama, wato Halima, ana kiranta da Binaifa. Sai da Juwairiya ta yi 40 sannan mama ta koma bayan sun sha kukan rabuwa. Tun tana ɗari-ɗari da Malam Didi har ta saki yana kula da ita da Binaifa. Kusan kullum sai ya zo ya ganta ko ya ce ta yi masa bidiyo ta tura masa. A lokacin da suka koma makaranta tana zuwa da Binaifa ta ije ta cikin makaranta gurin masu raino, amma in dai ba aiki Malam Didi yake yi ba sai ya je ya ɗauko ta yi ta raino, saboda yana masifar son Binaifa, ga ta da wayo. Ta yi ta masa dariya. Juwairiya Allah ya saka mata son yarinyar sosai, take jin kamar ta yi hauka don murna in ta kalli yarinyar. Yarinyar nata ne, bata siyar da ita ba. Takan rungume yarinyar ta ta kuka tana tausayinta da ba za ta san mahaifinta ba. Tunda suka dawo makaranta Malam Didi yake nuna mata alamomin so, amma sai tana sharewa. Duk da Husna ta faɗa mata, sai dai tana ganin ba za ta iya son shi ba. Duba ga yadda yake da ji da kai, don ba ta son ƙara auren namiji mai ji da kanshi. A lokacin da Binaifa ta kai shekara 1 sai Juwairiya ta manta komai na baƙin ciki a rayuwarta. Hankalinta ya koma kan Binaifa da take jin son ta fiye da kowa, saboda yarinyar akwai shiga rai da ɗaukar ido. Ga Husna da take ƙayatar da ita da gayu, sannan gefe ɗaya ga Malam Didi da yake siyo mata kaya tamkar bai san zafin kuɗi ba. Zaune suke a harabar makaranta suna hira, Binaifa take ta kuka sai Husna ta ije ta a ƙasa ta yi wasa, amma ta ƙi sanin in har ta ije ta to sai dai ta tsinto ta wani guri saboda ta fara ɗan tafiya. Da suka gaji da rigimar ta sai suka ije ta, dama jira take ta fara tafiya da sauri har da ɗan kamar tana gudu, saɓanin da da tafiyar ta bata yi ƙwari ba. Abin sai ya burge su, suka lalace a gurin suna ta mata hoto da dariya. Malam Didi da ya taho yana waya har ya iso gare su babu wanda ya lura da shi, ko da ya gama wayar tsayawa yana kallon su ba tare da sun sani ba, sai kuma ya fara ɗaukar Binaifa hoto. Yarinyar ta nufo shi, suna haɗa ido ta fara ɗaga hannu tana kiran sunan Daddy da gwarancinta. Hankalinsu ya koma kansa sai suka gyara zama suna kallonsa. Zama ya gefen Juwairiya yana mata wani sihirtaccen kallo tare da kashe mata ido ɗaya. Ya kai hannu ya ɗauki drinks ɗin da take sha ya zuƙa ya riƙe a hannunsa. Yana kallonta da fuskar ta yi masa laifi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.